1442, daidai da 9 ga watan 9, na'am, 7 ga watan 9, 2020 daidai, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Muna cikin Suratul Ahqaf. Mu je Alaramma.
أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا، هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم، وهو الغفور الرحيم.
To bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan an karanta musu ayoyinmu bayyanannu, qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sai su ce, lil haqqi, su faɗa wa gaskiyar da aka faɗa musu na Alƙur'ani, sai su ce me? Lamma ja'ahum hadha sihrun mubin. Shine abin da suke faɗa lokacin da gaskiya ta Alƙur'ani ta zo musu, su ce wannan sihiri ne a fili. Sai Allah ya ce, am yaquluna iftara, ko kuma a'a, sam ba haka ba ne, suna cewa ma iftarahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙirƙirar Qur'ani yayi. Inna ma yu'allimuhu Bashar.
بشر.
Suna ce ai mutum ne ya sanar da shi Qur'anin nan. Amma inda mutum ne, su ba mutane ba ne? Su ma Larabawa suna da duk abin da waɗancan suke da shi na fasaha, to su ma su yi irin samana. Saboda haka suna ce ƙirƙiransa ya yi. Sai ya ce, ƙul, ka ce musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in iftaraituhu faradan, in ma ƙirƙirarsa na yi bisa ƙaddarawa, fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba kwa iya mallaka mun komai daga Allah. Inda zan ƙirƙiri ƙur'ani in faɗa ba Allah ne ya sa ni ba, to in Allah ya kama ni ba mai iya mallaka mun komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ƙirƙiri Alƙur'ani ba. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Na'am.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Fama minkum.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai kirkiri sashen maganganu ya jingina mana, ba mu muka faɗa ba, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da ƙarfi. Al-akhdhu bil yamin wa darbu darban bil yamin, wato bugu da ƙarfi kenan. Domin mun riga mun sani hannun dama shi ya fi ƙarfi, saboda haka ake baiwa ƙarfi sunan hannun dama. Mun gane? Saboda haka amin ya ce da mun kama shi da ƙarfi, thumma laqata'na minhu alwatin, sannan da mun yanke masa laka. Kun gane? In aka ce lakarsa ta tsinke, magana ta ɓaci.
Fama minkum min ahadin anhu hajizin, kuma ba wani a cikin ku da zai iya kare mu ya hana mu haka. Inda haka aka yi to da haka za mu yi, amma tunda ba haka aka yi ba to ba mu yi hakan ba. Ƙur'ani maganar Allah ce, ba maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ce. Idan mutum ya yi abu, kai ma mutum ne, duk abin da yake da shi kana da shi. Da a ce wani balarabe ko kuma wanda ba balarabe ba ya ce da na ƙur'anin nan ƙarya ne misali, a ce kawo irinsa, sai ce ai da ni balarabe ne, haba da kun ji ƙur'ani, ai dan ni ba balarabe ba ne. To larabawan aka faɗa haka, duk abin da suke da shi na balaga da fasaha da adabi da iya magana a wurin kowa ya iya. To a kawo irin ƙur'anin mana, an kasa. Maƙaryata da yawa suna ƙoƙarin kwaikwayar ƙur'ani. Wani ya ce zai yi suratul fili, a to da yi wata mana daban wacce ba wannan ba, a ganin ma'ai kwaikwayo ne. Ɗan kama da ya ji Shata kafin ya fahimci sunna yana cewa don sallah da salatul fati don Allah mata su yi aure. Ya ce ka ji kiɗan da na yi wa mata ɗan makaɗin ga ya muzanta ni. Ya ce tun daga lawali halga risala har attaura, tun daga lawali halga risala har attaura har injila, kai har ƙur'ani babban kundi, ina ayar da ta kankara aure? Yana mai da martani ne ga ɗan mani da ya ce masa shi bai ga laifin karuwai ba, don da ba a je musu ba da ba su zama karuwan ba. Wannan magana ce ta Shata ɗan kam, amma kun san da ya fahimci sunna ai ya gyara ko? Da ya fahimci sunna ya ce kai mun tsaya ga Annabi Muhammadu. Ko ba ku san waƙar ba? Kaga ya ji wa'azi a gun manya. Ya ce ya bar maganan salatul fati da ya faɗa da bai sani ba ne dama, yanzu ya tsaya ga Annabi Muhammadu. Ya ce kowa tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa can a lahira, mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Bai wanke wancan ba? To nasikhu ne da mansuku. To kaga ɗan kama da ya zo zai ce zai yi kwaikwayi Shata, sai ce don sallah da salatul fati don Allah mata su yi koko. Shi da duk maganansa abinci ci dai. Ya yi ta faɗan abin da Shata ya faɗa sai ya danganta abin game da abinci. To kaga daga ji ka san kwaikwayo ne na ɗan kama. To wanda suka ci za su yi ƙur'ani, ai sai su ƙirƙiri nasu ba irin na wancan ba. Wani ya ce alfilu wa ma adraka malfilu lahu nabun tawilun wa qurtumun qasirun. Wanda ya kama da ƙur'ani wannan? To saboda haka kitabun azizun la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Na'am. Qul, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, da aljanu da mutane za su haɗu a kan su zo da kwatankwacin wannan qur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin Zahira, ko da sashensu ya kasance mai taimakon sashe ne. Kowa ya kawo fasaharsa, kowa ya kawo balagarsa, kowa ya kawo nahawunsa, kowa ya kawo tasrifinsa, kowa ya kawo ilmul istiqaqat ɗinsa, kowa ya kawo fanni na iya magana, a zo da Ƙur'ani ba za a iya ba, saboda maganar Allah ce. Sai ya ce mai saboda haka qul in iftaraytuhu fala tamlikun min Allah shay'an, ay min azabihi, ay la taqdiruna ala daf'ihi anni. Da kirkira na yi, da ba za ku iya tunkuɗe min azabar Allah ba. Idza azabani Allah, in Allah ya mun azaba, wa huwa a'lamu bima tufiduna fi, huwa a'lamu, Allah shine mafi sani, bima tufiduna fi, da abin da kuke kutsawa cikin Qur'ani na ƙaryata shi. Ay taquluna fil Qur'ani, kafa bihi shahidan baini wa bainakum, kuma Qur'ani ya isa zama shaida tsakanin ni da ku, ko Allah subhanahu wata'ala ya isa zama shaida tsakanina da ku. Wa huwa al-ghafuru, Allah shine mai yawan gafara, liman taba, ga wanda ya tuba, ar-rahim, Allah shine mai yawan rahama, bihi, ga wanda ya tuba din. Haffun, wannan kwadaitarwa ne, litaubatihim, ana so su tuba ne, an qaulihim zalika, su daina wannan magana, likai ya ghafira lahumullahu, don Allah ya musu gafara. Shine Allah ya ce, shine aka ce wa huwal ghafurur rahim, ay qulu Allahu huwal ghafuru wa huwar rahim. Kuma faɗi haka, kwadaitar da su ake su faɗa. Ina fata an gane. Wanda ya yadda Allah ghafurur rahim ne, to kuma zai yadda cewa shine ya halicci kowa da komai, kuma zai yadda cewa shi ya cancanci bauta. Ina fata an gane. Na'am. Likai yaghfira Allahu lahum wa yarhama wa la yu'ajilahum bil iqab, ba zai gaggauta musu azaba ba. Qul.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Qul, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kuntu bid'an, ba ni ne farau ba, badi'an, mai kirkiro abin da babu, minar rusuli, daga cikin manzanni ba ni ne farau ba, ai awwalur rusuli, ba ni ne farkon manzanni ma, qad sabaqa qabli kathirun minhum, da yawa sun gabace ni, fa kaifa tukazzibuna ni, to ya kuke karyata ni? Ba ni ne na fara ba, bare ku ce na zo da abin da ba a taba zuwa da shi ba, ya kuke karyata ni? Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, kuma ban san abin da za a aikata da ni ba ko da ku, ban sani ba. Fi duniya, a duniya, a ukhraj, shin za a fidda ni daga garin Makka, min baladi, daga garina, am uqtal, ko za a kashe ni, kama fu'ila bil anbiya'i qabli, kamar yadda aka aikata da annabawa kafin ni, aw turjamuna bil hijara, ko za a jajjefe ku da duwatsu, am yukhusafu bikum kal mukaththibina qablakum, ko za a kife ƙasa da ku kamar yadda aka yi wa masu ƙaryatawa kafin ku. Kaga ban san abin da Allah zai yi da ni ba, wala bikum, kuma ban san abin da zai yi da ku ba. In attabi'u, ba komai nake bi ba, illa ma yuha ilayya, face abin da ake min wahayi, ai alquran, shine alqur'ani. Wala abtadi'u min indi shay'a, bana kirkirar komai daga wurina. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san za a kore shi ba sai da abin ya zo. To amma Da ya zo ɗin kira ya yi kira, an bayyanar da kira, musulunci na cin nasara, kowa na shiga addinin musulunci. Sai aka ce a yi shawara, yaya za a yi da shi? Aka taru ana hira ko ana shawara, sai ga wani tsoho tukub, a sai shaidan ne, amma mutum ne da siffar mutum. To yanzu ya za a yi da shi? Ka ce a kama shi a ɗaure. Ce wai, an yi aka ɗaure shi, inda akwai mutane kusa da shi sai ya fesa musu wannan gubar. Wai ƙur'ani ne guba. A kore shi. Idan kuka kore shi sai ya ɓata waɗancan da ya je gunsu, su zo su haɗu da waɗanda ya ɓata a nan su kore mu. In ji tsoho. A shi tsoho yana shiru. Duk abin da aka faɗa in bai masa ya ce a waɗancan biyu duka ya ce ba su yi ba. A shi yake cewa in aka yi kaza kaza zai faru. In aka ɗaure shi zai fesa wa mutanen guba. In aka yi shi can ya ce ko in kuka yi haka za su ƙarfi a can ɗin ma zo su haɗu da waɗannan. Sai wani ya ce a kashe shi kawai. Ya ce yawwa, ka ji shawara. Ya ce to kisan kuma ga yadda za a yi. Kowace ƙabila ta kawo maji ƙarfi. Idan aka haɗu, kowace ƙabila tana da wakili, sai a tari kawai a murƙushe shi, sai a rasa yadda za a yi da mu. In ka ce za ka taɓa ƙabila kaza ba za su barka ba, ƙabila kaza ma ba za a barka ba. Ya ce da za a yi kenan. Aka ce a yayi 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 yayi, aka shirya kisa. Aka je za a aiwatar. Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya bar garin don ya faɗa masa abin da aka shirya masa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, a lokacin da waɗanda suka kafirta suke maka makirci, liyuthbituka, su kama ka dai su ɗaure, aw yaqtuluka, ko su kama ka su kashe, aw yukhrijuk, ko su fidda kai daga garin Makka. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah, suna wannan makirci, Allah na warware makircin. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafificin mai warware makirci. Shikenan ya fita, ya fita daga gida saliman. Sun zo sun kewaye gidan fa. Aka ce Allah ya umarce da ɗiban ƙasa cikin hannu da ya watsa ta inda suke, sai gaba ɗaya ƙasa ta cika idanuwansu. Allah ya makantar da su. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Shikenan ba sa gani. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar suka fita, ba su yi zango a ko'ina ba sai ghar Thawr, wannan kogo na bayan garin Makka. Ga kwana 3 a wurin ana kai musu abinci a ɓoye. To a nan har suka ci gaba kuma har suka isa Ƙuba, sai kwana 14 a Ƙuba, bai bar Ƙuba ba sai da ya asasa masallaci. Saboda haka abin da aka fi so shine idan za ka assasa gida, ka assasa masallaci. Mafi kyau kafin gida masallaci ya fara. Da ya je Madinan ma, ai ba gida ya ce a gina masa ba, ba ofis ba, ba kanti ba, me ɗakin Allah. Shine kaga koyi ne wannan mai kyau, waɗanda Allah yake hore musu su yi katafaren gida. Mafi kyau kafin gidan, aƙalla dai in an jinkirta a yi su tare. An jinkirta kenan a yi su tare. Mun gane jama'a?
Wa ma ana illa nadhirun mubin.
Allah subhanahu wa ta'ala Yana bayyana mana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa ma ana, ni ba kowa ba ne, illa nadhirun mubin, face mai gargaɗi ne a fili, bayyinul inzari, mai gargaɗi a bayyane. Na'am. To, an halakar da mutane da yawa, kamar yadda ya faɗa mana a sharhin da muka karanta. Wasu an halakar da su da me? Da iska, kamar Adawa. Wasu an halakar da su da me? Da tsawa, kamar Samudawa. Wasu an halakar da su da me? Da me? Da nutsarwa a ƙasa, kamar mutanen Ƙaruna. Wasu an nutsar da su a ruwa, kamar mutanen Fir'auna. Kowa da irin salo. Allah shi ne gwani. Abin da kake ganin ba komai ba, ruwa dai ana amfani da shi wajen Allah minal ma'i kulla shay'in hayy, amma sai Allah ya sako ruwan da zai halakar da duniya gaba ɗaya, kuma ya taɓa yi. Sannan kuma ruwan ne sanadin barin Fir'auna duniya, ruwan da muke ta roƙa. Yau ma an roƙi ruwa a Kumo. Eh, wallahi, ikon Allah. Allah ya ba Billiri ma haka ko? Waɗanda ba su da ruwa, Allah ya ba su ruwa daidai bukata. Waɗanda ba su da ruwa, Allah ya ba su ruwa daidai bukata. Mu da muke da shi, Allah ya ƙara mana daidai bukata. Sai ya ce me?
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Qul, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum, akhbiruni, ku bani labari, maza halukum, me halinku, in kana alqur'anu min indi ghairi llahi, kuma min indi llahi, idan wannan qur'ani daga Allah ne, wa kafartum bi, gashi kuna ce ƙarya ne ba daga Allah ba, to idan ya zama daga Allah ne, wa kafartum bihi, kuma kuka kafirce masa, wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi, kuma mai shaida daga Banu Isra'ila yayi shaida akan kwatankwacin Qur'anin, wa huwa Musa, shine Annabi Musa, wa shahadatuhu, shaida da Annabi Musa zai yi, hiya kaunuhu nabiyyan wa rasula, kasancewarsa annabi ne manzo, mithlu Muhammadin, kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa lahu kitabun munazzalun, ay at-Taurat, yana da littafi sauƙaƙe shine at-Taura, mithlul Qur'an, kaman Qur'ani. Saboda haka wannan littafi nasa shi ma kaman Qur'ani. Wa fi taurati wasfu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, a cikin Qur'ani akwai siffanta Annabi Muhammad. A cikin Attaura akwai siffanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Sannan yake cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san, don sun karanta littafi, sun san sifar Annabi sallallahu alaihi wasallama kaman yadda suka san ‘ya'yansu. Yadda mutum zai iya gane ɗansa, to haka in sun karanta Attaura suke gane cewa ga sifar annabin da zai zo. Kuma da ya zo suka ga wannan sifar gaba ɗaya a jikinsa, sai suka ce wannan sihiri ne, ƙarya ne. Amma kaga Wannan Naufal, Warqa ibn Naufal, Warqa ɗan Naufal, lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, a lokacin da aka haife shi, a lokacin da aka yi masa wahayi, Khadija ta ɗauke shi ta kai shi gun Warqa ɗan Naufal, rahibi ne, ya ga sifar ya kuma ji abin da ya faru da shi, sai ya ce, idan da ina da rai za a aiko ka, da na taimake ka ko?
Ko kuma da ina da rai za a fidda
Da, sorry, da ina da rai za a fidda kai daga Madina, daga Makka, da na taimake ka. Da ina da rai za a nemi fidda kai, da na taimake ka. Sai ya ce, awa mukhrijiyahum, yanzu su ɗin masu fidda ni ne za su fidda ni a garin nan? Kaga shi abin da ya karanta shi ya faɗa. Ya ce ai abin da ka zo da shi ɗin nan ba annabin da ya zo da irinsa face an fidda shi, saboda ka za a fidda kai. To kaga a karatu ya gano wannan, saboda haka sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yansu ko fiye ma. An gane ko?
Bima ya'rifuhu
Bima ya arifuhu ahaduhum kama ya arifu ibnahu, kamar yadda kowa ya san ɗansa, au ashadda tamyizan min ibnihi, kai ya fi ma gane Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da ɗansa.
hum
Ka gani?
Ala misli.
Ala mithlihi, akan misalin sa, kwatankwacinsa, ai alai annahu min indillahi, cewa daga Allah yake. Fa Musa mithl Muhammadin, Musa annabin Allah ne, Annabi Muhammad annabin Allah ne. Taurati war risala wal bashariya, sun yi kama bin nubuwati a annabci, war risala da sako, wal bashariya da kasance wasu dukansu dan adam ne. Wat tauratu mithl al qur'an, at-taura kwatankwacin qur'ani ne. Fa kullu wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikin su, lahu kitabun samawiyun, yana da littafi daga sama, fihi hudan, a cikinsa akwai shiriya, wa tazkirun, akwai tunatarwa, wa hakamun, da hukunce hukunce. Wa ma fil qur'ani atammu wa a'jaz, amma abin da yake cikin qur'ani shi yafi cika, shi yafi gajiyarwa. Ina fata an gane.
Akwai gyara kitabun samawiya din.
Na'am.
Sai a gyara, ba sa digon ta'un.
Kitabun samawiyun.
Eh, wani ba.
Wasu ba haka ba ne?
Wasu na ba ɗigo digon ta'un ne ba sa.
A Kitabun mana, kitabun kuma kitabun samawiyun.
Shine nace wasu su gyara.
Su gyara wanda ba kitabun ba ne ya zama kitabun samawiyun, musamman masu farin nan. Duk wanda yake da fari in ba zai iya gyara ba, a bara gyara masa. Duk mai fari.
Kitabun din.
Kitabun.
Ba su sa ta.
Kuskuren abin nan ne, keke rubutu. An gane ko? Fa'amana shahidun, ko fa'amana shahidu, shi mai shaidar yayi imani qabla maji'il mashhudi lahu, kafin abin da aka yi shaidar sa din ya zo. Aw amana ba'du atba'ihi, ko kuma sashen mabiyansa su yi imani, ka Abdullahi ibn Salam, kama Abdullahi ibn Salam alladhi qama maqama Musa fil amal bit Tawra, wanda ya tsaya matsayin Annabi Musa da Taura har musulunci ya zo ya karɓi musulunci. Saboda haka in ana kwatance masu imani ana ba da misali da Abdullahi ibn Salam. Wastakbartum, amma kuka yi girman kai, ai takabbartum anil iman, kuka yi girman kai kuka ki imani. Wa jawabu sharti bima adafa alaihi alastum zalimina, shin duk da haka ku ba azzalimai ba ne? Dalla alaihi inna Allah la yahdi alqawma zalimin, shine ya nuna wancan din Allah baya shiryar da mutane azzalimai. Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu, kafirai suka faɗa wa muminai, fi haqqihim law kana khairan, da wannan qur'ani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaskiya ne, da alheri ne, ma sabaquna ilaihi, da ba su rigaye mu ba. Tunda ko ga an rigaye mu ana imani da shi, mu ba mu yi ba, to ba alheri ba ne. Ma sabaquna ilai ay ila al-imani bihi, wa idh lam yahtadu bihi, idan ba su yi imani da shi ba masu faɗan hakan shi alqur'ani, fasayaquluna, to da sannu za su riƙa cewa hadha ifkun qadim, wannan kirkira ce da daddiya, ay min khurafatil aqdamina, daga tatsuniyoyin daɗaɗɗun mutane ne, asatiruhum, wato tatsuniyoyinsu, khurafat wato kunne ya girmi kaka, irin labarin kunne ya girmi kaka, ba littafi a rubuce sai a dai ta faɗa. An taɓa yin wani mutum girmansa ya kai giwa, yana tafiya duk abin da ya samu shi baya kwana, sai ya kaɗe shi ya wuce. A ina? A bakin manya. Haka aka ji. Una ganewa? Khurafat. Waɗannan an shigar da su Isra'iliya da yawa cikin musulunci, shi yasa malaman suna ware su. Shi ne ma dalilin wallafa wannan tafsiri da Sheikh Abubakar Gumi ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Kajifa. Wa min qablihi, kafin wannan alqur'ani, kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa alaihi salam, shine at-taura, imaman, jagora ne, wa rahma, kuma ya zo da tausayi, lil mu'minina bihi, ga wanda suke imani da shi. Halani imaman hal wa rahma hal, a halin kasancewarsa jagora, a halin kasancewarsa mai tausayi. Wa hadha alqur'anu, shi kuma wannan qur'ani, kitabun, wani littafi ne, annakira litta'azim, dan girmama shi, musaddiqun, kuma mai gaskata littafin da suka zo kafin shi ne, bai karyata attaura ba, bai karyata injila ba, bai karyata zabura ba. Lisanan arabiyyan, harshe ne na larabci, halun min ad-damir fi musaddiqan, ya zo da harshen larabci, liyunzira allazina zalamu, don ya gargaɗi masu zalunci, bi ishrakihim ahaddan fi ibadatillah, wanda suke hada wani a cikin bautar Allah. Wa bushra lil muhsinin, kuma wannan littafi albishir ne ga masu kyautatawa, su ne almu'minin, su ne muminai, wanda duk yayi imani to Qur'ani albishir yake yi masa da me? Shiga aljanna. Inna hadha alquran yahdi lillati hi aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira.
يهدي أجرا كبيرا كبيرا.
Saboda haka yana albishir ga mu'mini. Allah ya sa muna ciki. To mu je.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Jayyid. Jayyid. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suke cewa Allah shine Ubangijinmu, mai renanmu, mai ba mu komai da komai, thumma istaqamu, Sannan suka tsaya akan abin da suka faɗa ɗin. Istiƙama ita ce wahala. Shi yasa ya ce ƙul amantu billahi thumma istaqim. In mutum ya ce amantu billahi bai istiƙama ba, ba zai aiki mai kyau ba kenan. Wataƙila gobe ya warware imaninsa da ya yi da Allah. Amma istiƙama ita ce abin nema. Allah ya ba mu istiƙama. Sau da yawa ko wasu da yawa an fara da su ba za a kai gaci da su ba. Wasu tun ba a je ko ina ba sun fara karkacewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ne ake cewa ba farkon ba me ba farkon ba. Allah ya kai mu ƙarshe mai kyau. Wanda mutum in an rubuta ya cikin yan aljanna ko ya yi mugun aiki daga baya kusa da mutuwa sai ya tuba. Wanda kuma ɗan wuta ne ko mai kyan aikinsa yana ta mai kyau sai dab da mutuwa sai ya aikin wuta, sai ya mutu a aikin wuta, sai ya shiga wuta. Allah kiyaye mu. Wannan hadisi akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. To shine ya ce thumma istaqamu ala ta'ati, sannan suka tsaya akan biyayya ga Allah. To irin su fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu na abin da suka bari a duniya ko zai tozarta. Zuriya ba za ta tozarta ba, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin abin da suke fuskanta ba, ko ba za su yi bakin, za su yi tsoro a lahira ba, ba za su yi bakin cikin abin da suka bari ba. An gane ko? Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne mutanen aljanna. Allah sa muna ciki. In sun shiga khalidina fiha, suna dawwama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan shine sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa, ay bi amalihimul hasan, saboda aikinsu mai kyau. Allah ya sa muna ciki, Allah ya ba mu gidan aljanna. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am, amin. Alaikum assalam. Amin. Ƙara mana gaba ɗaya. To, hukuncin wanda yawa yi gari ba shi da abin da zai ciyar da iyalansa sai ya yi ƙarya don ya ciyar da su. Farko dai kowa ya sani ciyar da iyalai wajibi ne, ko? Kuma kowa ya sani ƙarya haramun ce. To ga wajibi ga haram. Shi yasa malaman sunna suka yi bayanai akan auren ma kansa. Ko a cikin littafin Izziya ya ce ƙala malikun rahimahullahu ta'ala annikahu mustahabbun, aure mustahabbi ne. Waqtulifa fi zamanina hadha, amma a zamaninsu da yake rubuta littafin an yi saɓani. Wasu malamai suka yi tarkuhu wal ishtighali bil ibada makhafata adam al qiyam bi huquqi zawjati afdal. Wasu suka ce mutum ya bar aure saboda iya tsoron kar ya kasa ciyar da matar da halal. Tsoron da yake yi kar ya aure su ta cin haram, to barin auren afdal, amma da sharaɗi in ya bar auren ba zai yi barna ba. Ana ji, ana ji ko? A bar aure a je a yi barna, gara a yi auren a ciyar da matar da mutashabihu. Kusa mutashabihu ko? Rabi da rabi.
Matuƙar zai yi barna in bai yi auren ba, to ya yi aure asalin hakika ya ci da ita da halal. To idan ba zai iya ba sai mutashabihu, yana kiwo a gefen iyaka. Allah kiyaye mu. To in kaga mutum yana kiwo a iyaka zai fada wata ran. Allah ya sauke. To amma mun riga mun sani Ummu Kulthum radiyallahu anha tace bata taba gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rangwame akan ƙarya ba sai guda uku. Guda uku ce kawai ƙaryar da aka yi mata rangwame. Ƙarya a gun yaƙi don neman cin nasara akwai akan abokan gaba. Misali, kafirai sun koro ku don sun ninka ku biyu har sun wuce.
Salam. Daɗi hudu. Alhamdulillah.
Sai kuka haɗu da 'yan uwa wuce, kai mun gama da su, ku zo mu je mu ƙarasa su. Kun haɗu, kun ƙara yawa,
Shikenan, Allah ya
kun ce kun gama da su, ashe ba ku gama da su ba. Idan kun ce sun koro ku, yaya kashe gwiwa da za ku yi? Kun gane irin wannan? Sannan mutum ya yi ƙarya don ya daidaita masu saɓani, don ya daidaita masu saɓani. Kaga wane da wane gashi na musulunci ya hana gaba, amma wani ya ce ai wannan gaba har iyaye da kakanni sai an gaje ta, haka suka gado, haka za su gadawar 'ya'yansu. To idan ka fahimci irin wannan sai ka je gun ɗaya, ce kai mun haɗu da wane a wuri kaza da ka san iya zuwa wurin, ya ce in gaishe ka, ya ce in gaishe ka, aiko ka yayi? Ya ce i aiko ne yayi. Ce na gode. Ko zai amsa dai ciki ciki ko? Idan ka haɗu da wancan kuma ka ce wane ce in gaishe ka, shi ma aiko ka yi? Ce i. To na gode. Idan ka koma wata rangun wancan, ce kai wane ya ce ya daɗe ba ku haɗu ba, yana ce ko lafiya? Haka ya faɗa, ya ce haka ya faɗa. In ka je gun wancan ma ka ce kai wani ya ce kun daɗe ba ku haɗu ba, ko lafiya? Wannan abin da kake sa ka suka yi gaskiya kake faɗa? To ya halatta ka yi wannan. Ƙarshe wata ran sai wani in sun haɗu da juna sai ya masa magana, saboda ka yi ƙoƙari ka sanya ka rage musu wancan damuwar. Wannan ya halatta. Haka mutum tsakaninsa da matarsa ko matar tsakaninta da mijinta, yadda za ka yi mata haka ita ma za ta yi maka. Don me? Don ƙara ƙarfafa danƙon zaman aure. Kamar yaya? Idan misali nake yi fa kawai, kar wani ya shara da ƙarya ta ƙure shi. Yawwa, sai ka yi ƙarya ta ƙure ka. In Allah ya taimake ka, ka je wata tafiya, ka ga abin da babu a nan, sai ka sayo mata. Da ka zo ce kai ai wannan irin abun babu, ya ce wai ai baki sani ba, ai ni ɗin ma kafin in same shi wasu Larabawa da Turawa suna ƙoƙarin ɗebewa, da Allah taimake ni na ɗebo biyu, kuma in kin ji kuɗinsa za ki sha mamaki. Nawa ka sayo mai gida? Ce ai ki bari kawai, tsabar soyayya ce kawai ta sa na sayo miki wannan. Wannan zai ƙara muku ƙarfin danƙon zaman aure ko da sauran irin makamantansu. Ita ma za ta iya yi maka haka a wani abu, don an ce ɓangare biyu ne duka.
Kamar yadda hadisin Ummu Kulthum din ya faɗa, radiyallahu anha. Ina fata an ji. To amma fa ka san irin wacce za ka yi, sai ka gama tsara wacce a gashi nan a kasuwar Lilo ko ga ina tsohuwar kasuwa sun maka wayo. To a taƙaice dai yin ƙarya don ciyar da iyali haramun ne, amma a tabbatar da cewa idan abin ya zama dole ba mafita kuma yunwar ta kai yunwa, to a yi abin da zai yi maganin wannan yunwar. Kamar yadda ake cin mushe ya halatta ɗan wannan lokacin kawai. An gane ko? Idan abin ya kai inda ya kai saboda wahala, to za a iya yin ƙarya don ciyar da su a daidai wannan lokacin, abincin wannan lokacin kawai, kamar yadda ake cin mushe. Saboda haka ba mutum ya mai da ƙarya ta zama abincinsa ba, kullum da iyalinsa da 'ya'yansa abincin ƙarya suke ci, ba irin wannan ba. Kamar dai yadda mutum yake cin mushe in ta ɗauro, kar ya zama sana'arsa kuma. Wannan shine. Sai me? Bayani, Alhaji, akwai bayani ne? A to ku saurare mu. Na'am. Ban ji ba.
Sa bakinsa ba.
A ya halatta, ya halatta. Ka samu ana jiran gawa, ana zazzaune, ba za ka zo dunkun kawai ka zauna ba. Assalamu alaikum ka yi sunna, wa alaikumus salamu sun yi wajibi. To bisa ittifaƙin malamai, don cutar wadda take yi, malamai sun yi ittifaƙin haramcinta, to barin sai da ita shi ya fi. Saboda me? Saboda cutar wadda take yi, bisa ittifaƙi na likitoci, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Tunda tana cutarwa, kar ku jefa kawunan ku cikin halaka. Sannan kuma wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Kar ku kashe kawunan ku, Allah ya kasance mai tausayi ne a gare ku. Saboda haka sana'ar sai da taba yin haramci ba kyau, amma aikin hajji da mutum ya yi, aikin ya yi, matuƙar ya yi shi yadda aka ce aikin hajji. Don kuwa akwai ma ƙaunin da yake ce ko kuɗin haram ne, ƙauli biyu ne, ko kuɗin haram ne aka je hajji da shi, akwai masu cewa aikin ya yi, haramcin yana nan, haƙƙi yana nan, kamar wanda ya yi sata a sallah, sallarsa ta yi kuma haramcin sata yana nan. Wani ƙaulin ya ce wato wanda ya je hajji da kuɗin haram, in ya ce labbaika Allahumma labbaika, Allah zai aiko mala'ika ya ce la labbaika wala sa'adaika wa hajjuka mardudun alaika. Ba za a amsa ba, ba za a karɓa ba, an mayar maka hajjinka. Amma ala kulli halin malikiya ta ɗauki ƙauli da yake nuna cewa in kai amfanin mizani biyu kenan a ranar kiyama, a sa alheri a nan, a sa sharri a nan. Saboda haka suka kawo hujja, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Za a ɗora maka alherin ka na hajji a nan, a ɗora maka alherin zalunci a nan. Wanda ya yi ninjaye shi kenan sai a yi hukunci. Na'am.
Ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna da nesanta mutane daga shirka, haɗa Allah da wani, da
A maza ta shiga.
Da sauran miyagun
Da ya dawo ya ce ta shiga, an ba ta dama, waccan magana an fasa ta.
Malamansa da iyaye.
Saboda haka ta shiga ba komai.
Jagoran ƙungiya Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama.
Na'am.
Na addu'a Allah taimaki malam, ƙara masa lafiya.
Mun yi bayanin nan ku a wani wuri cewa musulunci ya yarda a yi dashen ɗa idan akwai illa ga mijin, gwargwadon yadda likitoci suka yi bincike, a ɗauki maniyinta da nasa a haɗa a samu ciki. Musulunci ya halatta wannan. Muna ji jama'a? Amma sai maniyin miji da maniyin matarsa, sharaɗi sai da aure na haƙiƙa. Idan aka yi haka aka samu ɗa, ɗansu ne, ɗan halal ne, zai ci gado, za a ci gadonsa. A ina aka samu wannan magana? Ya sa'alu naka fiddini wal hayat. Akwai littafi mai mujalladi 11, ya sa'alu naka fiddini wal hayat. Malamai ne suka taru a Misra, abubuwan zamani duk aka hahaɗa su da abubuwan da suke faruwa yanzu yanzu babu su a rubuce, aka tattauna, aka yi musu matsaya, aka yi musu hukunci. A nan za ka samu maganan dashen zuciya, a nan za ka samu maganan ba da jini, wani ya baiwa wani jini. Shin za a iya sa maka jinin kafiri? Za a iya ba wa kafiri jinin musulmi? Wannan dai ya halatta idan larura ta kama a yi haka. Ina fata an fahimci wannan. Amma idan an ɗauki maniyin wani an sa wa wata ba mijin ba matarsa ba, to in an haifi ɗa ba ɗansu ba ne, kuma ba maganan gado, don an haife su ba an haife shi ba da aure ba. Jama'a mun gane wannan? Na? Yayi halatta kuma? Bai halatta ba yi. Bai halatta ba a yi. In ku aka yi ganganci, aka ɗauki maniyin mace, aka ɗauki na namiji, ba aure suka yi ba, to kamar zina ne, hukuncinsa hukuncin ɗan zina. Mun gane jama'a? Yawa, ba zai gaji uban ba, ba zai gaji uwar ba, uwar ma ba za ta gaje shi ba. Haka abin yake.
Ya fi ƙarfin bakin
To wanda duk yake neman sana'a kamar yadda ya faɗa, Allah ya bashi ta gari. Wanda yake neman aiki, Allah ya bashi na gari. Wanda yake karatu yake neman ilimi, Allah ya bashi mai yawa mai albarka. Wanda ya gama karatu yana neman aiki, Allah ya bashi mai albarka. Wanda duk yake yin kowace irin harka ta rayuwa, Allah ya sanya shi akan hanya madaidaiciya, ya bashi abinci da abin sha na halal. Allah ya ba mu ikon taimakon musulunci da abin da ya ba mu. Assalamu alaikum.